بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال
Yaya zai yi? الديار.
وكان وعدا مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 16 ga watan Ramadan, wanda mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i ko suran Bani Isra'ila, kuma har yanzu dai muna cikin karatu, muna Kudus, muna Masjidil Aqsa, kamar yadda Ƙur'ani ya kira sunan shi, wato masallaci mai nisa, saboda Makka ka tashi ka je a Masjidil Aqsa yana da nisa. Duk da dai yanzu suna shirye-shirye, ana so a yi wani babban gada wanda in sun yi shi, ko muna da rai ko bamu da rai, idan an yi shi, wato zai zama sauƙi masu tafiyan ƙafa ko masu tafiyan mota. Amma yanzu, ko yanzu mutum zai je zai yi tafiyan, zai isan, tunda daga Najeriya ma muna zuwa. Sai dai fa 'yan zamani suka ce in za ka tafi Makka yanzu, in kana so ka tafi inda za ka yi shi a ƙasa, to kyanta ka tashi ta Legas, ka yi ta Legas, saboda rikita-rikitan arewaci, saboda matsalolin bandits da matsalolin abubuwa dai. Sai suka ce to in kana so ka tafi mafi sauƙi, ka bi ta Legas ko ta Kwatano ko ta, suka ta irga hanyoyin da in za ka bi ka tafi. Amma in ba don haka ba, mu da muke ta gabaci, wato in za ka yi ta Maiduguri ne, Maiduguri, Jamaina, wato Chadi, Sudan, sai Nobal, sai Misira. Daga Misira sai ka fita, in ka fita daga nan kuma sai ka sake nausawa, sai ka zo wannan kogi Maliya, sai ka hau jirgin ruwa. To daga nan sai Jidda, Sudan. Kaga za ka bi dole Sudan sai Jidda. Wannan duka ana iya bi ta wannan hanya. To yanzu ba wannan nake so na bada labari ba. Abin da nake so na yi bayani shine muna bayanin Annabi Armaya. Ibnu Hajar al-Askalani Hafiz ya ce to da wannan shi Bukta Nasar ya zo sai ya ce masa, "Ka zo ka bi ni mana." Ba ya buɗe shi a prison ba? A ya gama, bayan Bukta Nasar ya gama kashe-kashe, ya kama fursunoni, ya ɗiba mata, matan garin ya zama da su bayi. Waɗansu ma suka ce a kasuwa ya je haɗa waɗansu a kasuwa kawai yana sayar da, yana gwanjon bayi, mata masu faɗa a ji, ‘ya'ya wanda suke ji da wanda yake faɗa a ji, duk ya zamar da su bayi, aka sa musu chain, ya sa su a kasuwan bayi yana gwanjonsu. To daga nan ya zuba musu sarƙa, wato na tafiya da bayi, ya ja waɗansu bayi da yara da yaran sarakuna da jikokin manya da jikokin annabawa duka, ya haɗa kaman 90,000 haka ya kama hanya ya tafi da su. To yanzu ga inji, yanzu muna magana akan maganan Hafiz Ibn Hajar Askalani. Na fitar da magana daga maganganun Muhammad ibn Ishaq, shi yace sanda ya tafi ne sannan aka gaya masa, ya aika a zo da shi. Amma wannan maganan Hafiz, shi abin da ya ce, to sai da ya gama rushe-rushen da aka gaya masa cewa akwai wani fa a nan gwajen yana nan an riƙe shi, an ɗaure shi ba tare da wani abu ba. Amma yana da kyau Ko za ka kira shi ka ji, kuma ya faɗa zuwanka, ya faɗa siffofinka. Sai ya ce a zo da shi. To da ya zo da shi, sai ya ce masa, zan amintar da kai, zan girmama ka, amma ka bi ni. Sai ya ce, a'a, ni ina so zan zauna a nan. Sai ce, to zaɓi ne daman na ce, in kana so ka bi ni, in kana so ka zauna. Tunda ka zaɓi za ka zauna, ina tsoffin nan da ya bari? Sai ce duk tsoffin nan da waɗansu yara da ya bari, sai ya ce a taro masa su duka. Sai aka taro su. Sai ce, to ka ci gaba da gaya musu abin da kake gaya musu na wahayi, ka ci gaba. Ba sun taru ba? Sai Bukta Nasar, waɗannan kuma an riga an sa bayi da sarƙa, an tafi da na tafiya, waɗansu kuma za su tafi da zuga. To yanzu Bukta Nasar ya kama hanya ya fita. Na gaya muku akwai Bani Isra'ilan da suka gugudu ko? Duk garin da ka tafi sai ya aika ma sarkin garin, ya sa ana nema wanted Bani Isra'ila duk inda suka gudu, wato duk inda suka shiga a kamo masa a yayyanka su. Idan garin ba ku fitar da waɗannan da suka gudu ba, to shi zai yaƙe garin. Da ya je dafifi ya ce ma mutanen Misra, ku kawo waɗannan da suka gudu. Suka ce a'a. Sarkin ya ce shi ba zai yi ba. Wallahi da ya shiga haka ya yi kata-kata da Misra, ya kama sarkin ma shi ma, sannan kuma ya kakkashe na kashewa, ya wuce ya ci gaba. Ya zo har kamar inda nake muku misali, suna bincikensu har Libya, har Tunus, har Morocco, har Algeria, duka ana yana binciken Isra'iliya, yana binciken 'ya'yan bawan Allah Annabi Yaquba, yana binciken su. Ai jikokin jikokinsa ne waɗannan yanzu ai, ko ba haka bane? To kafin ya tafi a Kudus ɗin, sai ya ce musu, yanzu ka dinga ma waɗannan tsoffi wa'azi da yaran, ku zauna ko kuma anan. Sai Bukta Nasar ya tafi. Ba ya tafi ba? Ku duk taurin kan Bani Isra'ila, bar ku ga abin da suka yi. Kaga ba a take fa, ba wai an daɗe ba fa. Sai annabi ya fara gaya musu, ya ce to Allah ya gaya mini ku tuba kuma ku bi dokokin Allah, ku daina shirka, ma'ana ku daina caccanja kalmomi, sa'annan kuma ku daina sabo, ku daina aikata abin da Allah baya so. Da suka tabbatar Bukta Nasar ya tafi, sai suka ce ina, mu ba za mu zauna ba. Ya ce Allah ya gaya mini, ya min wahayi, ku zauna tare da ni, ku yanzu wanda kuke nan ku zauna tare da ni, ni Armaya. Haka Allah ya gaya mini in gaya muku. Suka ce ina, gari ya mutu ba kowa, waye zai zauna? Ina. Shine waɗansu suka watse, shine waɗansu suka yi ta Madina, waɗansu wanda suka zo su Madina ɗin nan, waɗansu suka yi waɗansu ƙasashe, waɗansu suka watsu, suka wawwatsu, suka gugudu, suka ce kawai su za su gudu, su ba za su zauna da shi ba. To abin da nake so na baku labari brief, kun ga yanzu Baitul Muqaddis an rusa ta, an yi rugurgu da ita. Tunda ba tarihi bane, idan nace sai na bi one by one zai bata lokaci. To ina labarin zuwan manzon Allah da ya zo? Kun ga wannan ai ya faru ne tun kafin Annabi Zakariya ma, ko abubuwan, wato wannan zamanin abubuwan ya zo ya faffaru, an sun ta kashe annabawa kafin Annabi Zakariya, har aka zo zamanin tsakanin Annabi Sulaimana da zuwan Annabi Isa, wato dan Annabi Sulaimana da zuwan Annabi Isa bai wuce shekara 600 ba ne. A tsakankanin nan ne suka kashe annabawa bila adadin. Tunda lokacin Annabi Musa ana control, lokacin Annabi Yusuf ana control, lokacin Annabi Yaquba ana control, duk Bani Isra'ila ana control ɗinsu, duk da akwai saɓani na tsakanin dangi da dangi, na 'yan uwa da 'yan uwa, amma ana control ɗinsu. Amma lokacin nan da ɗan Annabi Sulaimanan nan, to daga lokacin ne aka samu rabuwan kai. Shine har yanzu kansu bai rabu ba. Kuma wannan bala'in da Allah ya yi musu alkawarin barna ɗin zai zo, Allah ya ce sai zo. To shine Uzairu, ai kuna jin Uzairu. Kuma na gaya muku cewa Bukta Nasar kafin ya fita a cikin garin, sai akwai wani wanda ake kira Daniel, ko? To wannan Daniel ɗin suka ce marubucin Attaura ne. Uzairu ma yana rubuta Attaura. Daniel shi ma da sunansu na can, shi yasa aka ga sunan 'ya'yan Annabi Yaquba Bani Isra'ila, akwai Rabilu, akwai Sham'ulu, akwai Dan, kun gane?
To kun ga ai sunan ba irin sunan da muka saba na arewacin Najeriya bane, ba irin sunan Larabawa bane. Kun ji irin sunayen, kaga Dan, ka gani duka, kaga Yahuza, Juda din daga Yahuza ne aka cire sunan garin Yahuza din, shine suka cire Juda din. Ina fata an gane. To bayan an gama wannan, sai Bukta Nasar ya gama kashe-kashe, kafin ya tafi kuma sai ce a zo mishi da marubucin Attaura. Sai aka ce masa ai, aka je aka bincika, sai aka ce ai marubucin Attauran din shi ma ya mutu. Sai ce to ina yaransa? A zo mashi da yaransa da jikokinsa. Ya ce to ina littattafan da ya rubuta marubucin Attauran? Aka ce ga littattafan. Ya ce to zai kona littattafan, domin in bai kona ba 'yan baya za su zo su karanta su zama masu ilimi. Ya fi son su zama jahilai ba ilimi kawai a zauna, don ilimin ne yasa ake bin Allah. Don haka sai ya aka ƙona littattafan Attaura, aka ƙwaƙƙona. Shi wannan Bukta Nasar ɗin ya ƙwaƙƙona cocin, ya yanka musu alade, masallacin ma ya yanka duka, ya sassaka abubuwan da ba kyau. To bayan ya gama wannan, to shine nace muku zamanin Sayyidina Umar, ai kaga nan kurkusa ne da Sayyidina Umar ya buɗe wannan wuri, wannan Daniel ɗin. To shine malamai suka, domin malaman tarihi sun kawo sunan har da na Uzairu ɗin, amma nassin Qur'ani shine sai ya kawo mana na Uzairu. To zamanin da Uzairu ya zo, Bukta Nasar kaga ya rusa wajen ya zama kango, sai Uzairu ya zo yana wucewa da jaki. Da ya zo da jaki yana tafiya yana tafiya, sai ya zo ya ga Bukta Nasar, ya ga wannan garin Baitul Muqaddisin nan an rusa masallacin, an rusa gine-ginen, manyan-manyan katanga an rusa. Ya ce oh, yanzu Allah zai raya wannan, naji a Taura wani zai zo ya rusa. Shine wahayin da su.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Na'am.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Na'am.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Ayya.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم.
Allah sarki.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Ayya.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها.
Na'am.
ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء
قدير. Ai na san ko san fassarar wannan, ai a Suratul Baqara ne. Ko san fassarar shi ba sai na fassara. Ko kuna so a fassara? To ga ya musu.
أو كالذي مر على قرية.
Allah ya ce labarin wanda yake ɗauke da tuken ɓaure wanda ya wuce ta Baitul Muqaddisi bayan Bukta Nasar ya rusa wuraren Uzairu, labarin bai zo muku a cikin littafin Alqur'ani?
وهي خاوية على عروشها.
Allah ya ce ga Baitul Muqaddisi an rusa ta, tana kwance kan kafanta, wato gini ya rushe ya zama lebur.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Sai Uzairu ya ce yaya Allah zai raya wannan gari bayan ta mutu?
فأماته الله 100 عام.
Allah ya ce bari mu bar maka darasi akan ka. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya karɓi kwanan, wato sai ya karɓi wato wannan mi'ata amin, shekara 100. Fa amatahu Allah, wato sai ya kashe shi mi'ata amin, shekara 100 ya kashe shi.
ثم بعثه.
Summa ba'as, sai Allah kuma ya raya shi.
قال كم لبثت؟
Da Allah ya tasar da Uzairu shekara 100 yana kwance, Allah yana so ya nuna masa shi ya ga Baitul Muqaddisin nan an rushe shi, an yi lugu-lugu da ita. Katangan in an rusa katanga ai zaka ga tudun katanga, shine kawiyatun ala urushiya, wato ta zama kowane gini sai ya zama dan tudun shuri shuri, tunda ai in sun rusa ba sa kwashi kasan. To yanzu yana tunanin ya za a raya wannan gari.
قال كم لبثت؟
To kun ga a Attaura an faɗa za a raya Kudus, to ita ne Kudus ɗin yanzu, ita ne wannan Baitul Muqaddisin. Kun ga ta rayu ko bata rayu ba? Kaga maganan annabawa gaskiya ne, maganan Qur'ani gaskiya ne, kaga maganan wahayi gaskiya ne. To yanzu kun ga Kudus inda ta rayu, kun ga dai yadda suke, kun ji yadda suke, kuma kun ji karatun baya yadda muke fafatawa a Kudus ɗin, ko ba ka ba? Ga Urshalima, Ga Madinatu Dauda ko Madinatu Khalil, ga Akka, ga Gaza, ga Baitulaham, duka waɗannan dai duk a cikin Kudus ɗin ne. Saboda haka sai annabi, sai kawai sai ga annabi, sai ga Uzairu. Uzairu yana kwance kwana ɗaya, kwana biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara 10, shekara 20.
وأماته الله 100 عام.
Sai gashi nan wato ya yi a takbir. Mun yi bako, Allah ya maka albarka sanda zuwa. To fa amatahu Allah, sai Allah ya karɓi kwanan shi.
100 عام.
Shekara 100, in ji Allah.
ثم بعثه.
Allah ce sai muka raya shi.
قال كم لبثت؟
To Uzairu ya tashi, sai ya ce ka kwana nawa kai a nan? Uzairu ya tashi, kam labis, wato nawa tsawon zaman ka a nan? Yanzu Uzairu ya tashi yana wege-wege, yana kallon Kudus ɗin nan, wannan Baitul Muqaddisin nan ba ita ne ake wannan history, ake wannan ba da wannan labari, Qur'ani ke ba da labari. Nawa yanzu kai yana dubawa, yana dubawa, yana dubawa, ya ce a'a, yanzu ni ne Allah ya a'a, yana dubawa. To sai Allah ya wani tambaya, me?
قال كم لبثت؟
Allah ya ce to kam labista, ka zauna kwana nawa ne a nan? Me ya ce?
قال لبثت يوما أو بعد يوم.
Shekara 100 bai yi, amma sai ce labista yawman ababa yawm, na zauna rabin yini ko yini guda kawai na zauna, ma'ana kwana ɗaya na zauna, rabin yini ko kuma wato kwana guda na zauna.
قال لبثت يوما أو بعد يوم.
Ya ce na zauna yini guda ko kuma a'a, rabin yini ne wato na zauna, don haka ni ba wani daɗewa ne ba. Amma sai Allah ya ce bari mu maka wani abu. Na'am.
قال بل لبثت 100 عام.
Allah ya ce a'a Uzairu, ka zauna labista mi'ata amin, ka zauna shekara 100 ne. Ni Allah nake gaya maka, ka zauna shekara 100.
فانظر إلى طعامك.
Duba abincinka.
وشرابك.
Da abin shanka.
لم يتسنه.
Bai yi tsami ba, bai rube ba. Wannan kuma ana so a gwada ma mata. Akwai mata 'yan zamanin nan, ana so ku koyi girki daga wajen iyaye tsoffi mata. Yanzu babu 'yan shekara 60 ɗin nan da irin mata 'yan shekara 40 ɗin nan, an in suka maka girki sun iya girki, ko ba ka ba? Ba irin wannan girki wanda kin je kin koya yar oya oya. Su iyayenmu na da ba catering ba, ba su da kwali na catering wanda suka yi a jami'a ko wanda suka yi, amma in suka rambaɗa maka miyan kuka ba a magana. To a catering din ma ana karantar da miyan lalo ne ko miyan tafasa? Vegetable kawai suke. Eh? Ko kuma idan sun ce suna karantar da miyan wannan, suna karantar da miyan danaje. Na muku logic. Wata kalma tsaffi suka ji wato ko kuma sun iya miyan tafasa. Yanzu 'yan matan yanzu nan ƙananan ƙananan nan ba su san miyan tafasa ba ma. Eh, ba su san miyan tafasa ba. A gani? A'a, abincinku shine abincin amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan da babu dabino babu abinci. Ku aje dabino a gidanku saboda matanku in suna da ciki, in sun haihu, ɗanyen dabino, a tauna dabino. In an tauna dabino tikan a shafa mishi a dasori, ruwan ɗanɗanon ruwan a ɗan lasa, a lasa mishi a harce ɗan jinjiri kaɗan. Yaro zai tashi da ƙarfin musulunci, kuma zai tashi da dasori, haƙorin shi yana da ƙarfi. Sa'an nan kuma sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mishi kutuba, a mishi kutuba, a kira sallah a kunnen shi na dama, a tada iqama a kunnen shi na hagu. Wannan sunna ne mata. Sa'an nan mace za ta iya yi, namiji za ta iya yi, kuma ba da ƙarfi ake yi ba, karki je ki fasa masa dodon kunne ko. Sa'an nan abu na uku suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin da mutane za su ci, inabi abincin aljanna ne, kuma inabi yana gyara jinin ɗan adam, abinci ne a aljanna. Ruman abinci ne a aljanna. Dabino abinci ne a aljanna. Tin abinci ne a aljanna. Don haka abincin aljanna suna da yawa. Akwai madara, abincin aljanna ne. Zuma abincin aljanna ne. Giya abincin aljanna ne, amma ba irin na duniya ba, ba irin na duniya ba. Ina fata an gane.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani ruwa wanda in mutum ya sha ba shi ba kishi a duniya in ka sha. Amma yanzu wata rana haka kawai in Allah yana so ya gwada maka akwai, zaka sha ruwan ma sai ka ji kana jin kishi, cikinka ya cika, amma kuma wuyanka yana sha'awan kishi. Wallahi in Allah ya ga dama ya jefa maka wannan ciwo, har ka mutu ba za ka iya ba. Ni na taba ganin wani mutum, Allah in ya zo ya zauna, muka je muka koma ta bayan shi muna kallo, muka ɗauka ko abincin ƙasa yake fita. Mun ɗauka kamar irin an tona rami ne in yana cin abincin. Na rantse da Allah, katon me suke langa a Hausan mu na local, langa, amma yan uwa za su gane Hausan. Masaki ko masaki, kun gane? Na rantse da Allah, aka cika mishi, aka dama mishi garin kwaki a ciki, ya tada garin kwakin nan. Aka aje mishi galan 5 liter, ya yi dulduldul ya shanye 5 liter nan. Mu mun ɗauka muka ce wannan mutumi a ƙasa yake fitarwa ne ko aljanu ne suke sha suke canyawa. Mu ban kusan dalilin kawo wannan labari. Yanzu idan Allah ya ga daman balbalin bala'i, sai ya sa maka ciwon yunwa. Wallahi sai a maka abinci kullum, sai an dafa maka mudu 5 ka tayar da safe mudu 5, da rana mudu 5, da dare mudu 5. He mu ga tsiya. Yanzu ga tambaya, ka zo za ka aure mata, kai sallama, "Assalamu alaikum, an ce akwai budurwa a wannan gidan, na zo zan nemi aure." Ana zuwa sai a ce maka, "A'a, budurwa a gidan nan? Eh, to wannan budurwa da safe mudu 5 take ci na jollof rice, da rana tana cin mudu 5 jollof rice, da dare tana cin mudu 5 jollof rice." Idan ka rubuta, in ka yi abun nan 5 times 3, 15 ko 15 ko? To idan kai lissafi, nawa ne mudun shinkafa 2024? Nawa ne mudun shinkafa? 1200. To idan kai lissafi abun nan 1000, 1002 times 15, nawa zai baka? To kullum wannan fa ba kuɗin cefe ne, ba kuɗin komai, wannan kuɗin white rice matan za ta ci. Ku san wannan, za ka zauna wajen neman auren nan? Ai za ka gudu. To ni'ima ne Allah ya maku, Allah ya muku ni'ima, ku ci abincin ma kaɗan. Akwai matan Nana Aisha ta ce ai mu mata ma ba kowace mace ba ne take cin abinci da yawa, saboda ana ɗaga darabuka, ana ɗaura ta akan wannan darabuka da take hawa a bayan raƙumi. Lokacin da aka yi mata hadisin ifk ɗin nan, ba can ɗinta, necklace ɗinta ya faɗi yana ƙarƙashin raƙumi, raƙumi ya kwanta. Nana Aisha, to masu darabuka wanda za su ɗaga abun su ɗaura, sun ɗaura, sai ta sake sauka daga ciki, ta sauka ta shiga inda ta nema, tana neman abun wuya. Su kuma sun da sun san ta shiga ciki, saboda sai aka ba da umarni a ci gaba da tafiya. Kun gane? A ci gaba da tafiya. To da aka ci gaba da tafiya, ita kuma tana zuwa sai ta gansu sun yi nisa. Kuma Ummul Muminun ba matan manzan Allah, dole akwai mace, karki yadda daga cikin gidanki kina zaune sai ki dinga kira "Ɗan da ƙarfi daga cikin gida. Matan aure ba a so haka, ba a so ki dinga sassauta muryarki, karki yadda. Kuma akwai matan da ko soyayya suke yi da miji ko kuma ko wasa suke yi da mai gidanta a cikin gida, da ƙarfi za ta dinga ɗaga murya, ba a son haka. Kuma ku koya ma 'ya'yanku in suna cin abinci, wato daga yadda za su yi da baki, kar su dinga wage baki suna haka, cakab cakab cakab, yaro na zara ido, sai ku ce a'a, ba haka yaro. Sai ku sa ma yaro in ya ci abinci, sai ku dinga kallo inda yake ci, sai ku ce ga yadda za ku yi, kai ma sai ki dan aika loma, sai ki dinga haka da bakinki. Ko a idon mai gida kina ci abinci, ko a gaban mai gida kina ci abinci, cakap cakap cakap, kamar alade ya samu maciji yana ci ko kashi, cakap. Wannan babu duka, wannan ba nau'in wayewa a ciki. Ina fata an gane. Ku koyi irin waɗannan samfuri, zai muku amfani. Saboda haka akwai matan da in sun yi girki, girkin ɗin kafin gobe a yi ɗumame girkin ma, za ka ga tuwon, wato tuwon ya lalace. Belle da azumi, ana son mata in kun yi kunu, kunun ya yi kyau, saboda gobe da safe da asuba lokacin da zai yi sahur, akwai mai gidan da zai kora kunu, zai kora tuwo, sannan kuma zai ci kayan waɗansu abubuwa, vegetable.
Amma waɗansu matan kunun kafin sallan asubahi, lokacin da zai yi sahur, kunun ya zama kamar ruwa ya tsinke. Ki je ki koyi kunu, ki koyi course na kunu a koya miki. Kuna so mata, 'yan matan nan, kuna so ku yi aure, amma kuma ba ku yi ma mazajen ku soyayya a gida. Ba a tambayan miji. Nana shi ta ce idan manzon Allah ya riga ni cin abinci, to idan na riga manzon Allah cin abinci, saboda mu'amala da mutane da harkokin wahayi da harkokin annabta, yana sauraron mutane, bai shigo gida da wuri ba, na riga shi cin abinci. Ta ce to ni zan zo, in yana cin abinci kuma na kawo mishi abinci, in yana cin abinci ina taya shi hira, kuma ina zaunawa a gefen manzon Allah a gefen dama. A yana sa miji in kina zaune da shi kina encouraging, zai dinga cin abincin yana jin daɗi saboda kina zaune kusa da shi. Ina fata an gane. Kuma ta ce, Nana Aisha ta sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na zo ina kwanciya wato akan wato dantsin shi, wato kunne na kuma sai in kara shi kusa da kirjinsa. To wannan fiƙiu da za a yi, idan mata ta kwanta, in miji ya kwanta, to ita ma ana so ta kawo kunnenta ta gefen kirjinsa. In ta kawo kunnen za ta riƙa jin bugawan zuciyan. Idan yana da damuwa, ba za ta nemi anko ba, ba za ta gaya mishi munanan maganganu ba, maganganu masu daɗi za ta dinga gaya mishi. Ba za ta ce kuma tana bin shi kuɗin cefene ba, saboda zuciyarsa na bugawa tip tip, ana so ta rage mishi zafin zuciya. Kun gane? Amma za ta dinga ganewa. To mata waɗansu shi yasa aure ke mutuwa, ba ta san yadda bugun zuciyar miji yake ba. In yana tip tip, wata haka za ta zo ta ce yau ka je ka dawo ka daɗe, ka ba ni ban sani ba ma, kila ka je hira, ai na ji an ce kana zuwa wajen hira wajen wata yarinya, kala kana so ka ƙara aure. Zuciyar shi yana bugawa, bata san harkokin kasuwanci, harkokin mu'amalan mutane yau da gobe, harkokin kamfani, harkokin shige da fice wanda ɗan kasuwa baya rasawa. Ta dinga balbalin bala'i, sai ta ɗaga mishi hankali. Kuma yaya za a zauna lafiya? Ba dole aure ya mutu ba? Dole aure zai mutu. So haka mata ku kiyaye waɗannan, in kun yi haka zai yi kyau. Sannan kuma mai gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cin abincin Nana Safiya saboda ta iya girki. Manzon Allah ya ce ina ce ma Nana Aisha in za ta yi min girki ta sa mini kabewa saboda ina son kabewa. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina mishi miya da nama, kuma nama akwai kashi a ciki. Sannan idan yana cin sai an gwagwayi kashi saboda mu nuna ma matan duniya soyayya. In na dan gwagwayi kashi, in na dan gwagwayi nama a jikin kashin, sai in bar sauran nama a jiki. Manzon Allah don a nuna ma mutanen duniya sai ya ɗauki kashin kuma shi ma sai ya dinga gwagwayan wajen kashin, kuma yana gwagwaya ya gama ciɗewa kuma sai ya aje kashin. Nana shi ta ce in manzon Allah muna cin abinci da shi, ina hadisinta ne, ta ce sai in sa nama a bakina, in na sa babban yanka nama a bakina, shi ma sai ya kawo bakin shi, sai mu haɗa, sai ya ja naman nima in ja, sai mu tsinka, ya haɗe nashi nima in ci nawa. Yanzu haka kike ma mai gidanki? Kullum sai dai da katon hijabi, in an tabo ki a masallaci, ina zan je? Zan je makaranta. Kuma ba ki ma mijinki soyayya. Kun ji yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Nana Safiya ta ce, Nana Aisha ta ce Nana Safiya ta iya girki. Akwai ranar ma da ta yi girki ma ana zuwa da food flask ɗin, ana zuwa irin adawan mata, ta ture ta ture ta ture ta ture girkin. Da ta ture girkin, manzo Allah ce ɗauko, ke ma ɗauko akushinki ki biya ta, ɗauko food flask irin su nasu na wancan zamani shine akushi, ɗauko ke ma ki biya ta. Matan manzon Allah suna masa biyayya. Ta ce tun da ka faɗa biya, na ɗauko na biya, ki yi haƙuri ki yafe min, ba zan ƙara ba. Ba ta ƙara ba kuma. Amma wata in aka ce ki biya, kin ma mijinki laifi, kin ma kishiye ki laifi, ki ba ta haƙuri, ta ce ba zan faɗa ba, ba zan ba ta haƙuri ba. Nana Aisha suna kishi, amma ba irin kishi irin wanda yake out of abin da yake fita control ba, yake fita daga wato hanyar musulunci ba. Wata rana kishin da Nana Aisha ta yi, manzon Allah sallam da ya zo da Safiya, ana ta kasan mutane in kai sabon aure, ko yanzu in kai sabon aure haka ne abin yake faruwa. In kana da mata sai ka ji ana cewa masha Allah, kai ba ku ga wanda ya aura ba, tabarkalla. Wanda suke gaba da wannan matan da aka mata kishiyan, ko don su bata haushi ko bata yi kyau ba, sai su ce abba masha Allah kyakkyawa. Yan hasada kuma a gefe su ce kana ganin ta wata dunkulalliya.
Wannan kuma su ce a'a, fara kyakkyawa. Suna na gefe, suna nan. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. To yanzu ana son idan mata ta yi girki, ta tsaya ta yi abinci da azumi, ta yi ma mijinta abinci mai kyau. Abincin nan kar ya zama akwai dotti a ciki, kar ya zama kuma wato kunun nan ya zama akwai abu baki-baki a ciki. Idan miji yana son kunu mai gudaje, a mishi mai gudaje. Idan miji baya son kunu mai gudaje, karki mishi mai gudaje. Idan miji baya son kunu yayi sanyi, karki sa mishi a cikin wani roba, ki sa mishi a cikin flask. Flask din zai zama kunun koyaushe yana da zafi. In an tashi za a zuba mishi kuma a yi shaking din flask din. In an yi shaking, sannan a dura mishi a tumbler. Kuma ki zauna a gaban mai gidanki, in zai zuba kunu a cikin kofi, duk kofin da zaki zuba, in ya zuba, ke zaki zuba daga farko. In ya sha, in ya sauka kaɗan kuma ki sake topping, ki ƙara cika mishi. Kuma ana son mata ta dinga gane cin abincin mijinta, saboda kar ta zama mai albazaranci. Kar mijinki shi cin abincin shi rabin mara yake ci, ke kuma da kin zo an aure ki, kullum kasa ki dinga lafta mara bibbiyu. Hai zai rage, zai zama almubazzaranci. Ki sa mishi miya iya, in yana shan miya, sa mishi miyan da zai sha, ki sa mishi ludiyar miya kamar biyar. Idan baya shan miya, sa mishi ludiyar miya ɗaya. Kin fahimci cin abinci. Shi yasa hikima ne ki zauna, in mai gidanki yana cin abinci, zaki gane yanayin cin abincinsa, kuma zai zama kina yin abinci daidai, kina girkawa inda ba za ku yi almubazzaranci ba. Ina fata an gane. To yanzu gashi Uzairu, Allah ya ce ya taba abincin.
فانظر إلى طعامك.
Duba abin shanka.
وشرابك لم يتسنه.
Wanzur ila da'amika, duba abincinka, wa sharabika, da abin shanka.
لم يتسنه.
Wato bai ɓaci ba. Shekara 100 ka aje kunun zaƙi, shekara 100 ka aje tsumi, shekara 100 ka aje wani wato fruit juice ka aje, shekara 100 zai yiwu? Bai zai yiwu ba. Abin da ya sa su suna amfani ne da kunun zaƙi ko kuma da tsumi. Mu kuma yanzu kaga saboda modernizing, sabon zamani, mata ana so ku dinga yi ma mazajenku juice wanda za ku haɗa da kanku, wanda za ku haɗa ba tare da sai an je an siya ba. A'a, za ki haɗa mishi da Ramadana. In ya kawo, in kina da kankana, ki markaɗa mishi, ki tace, ki kawo masa, ba sai kin sa siga ba, ya sha. Saboda in shekaru na zuwa, ana son likitoci suna ba da shawara mutum zai rage shan suga. Ina fata an gane. Ki duba kuma ki yi abinci kar gishiri ya yawa ko ki sa mishi magi ya yawa, saboda idan shekaru na ja, likitoci suna ba da shawara a rage ci. Saboda ki yi amfani kuma ki ba shi shawara, ki ce mai gida, yau a kawo mana kifi, in akwai wadata a kawo mana rago, in akwai wadata. In shekaru na ja, ba a amfani da naman beef. Shekaru na ja, in shekaru na girma, an ce likitoci suna ba da shawara wai ana samun ciwon kafa in ana cin naman shanu, babban dabba. Saboda haka a dinga cin ƙanana. Don haka ki yi ƙoƙari ki koyi irin waɗannan. Sa'an nan kuma idan mutum yana da mata, dole ne ɗaya matan, in kana da hikima, ka ce mata yau ke ki min pepper soup, gobe kuma ka ce ma wancan ita mata maka pepper soup. To za ka gane wanda ta iya girki a ciki. Idan ka samu mata mai girman kai, ba za ta tambaya ba wani iri kake so pepper soup din. Wata haka sai ta zo ta tsula maka ruwa, wata kuma ta yi pepper soup din yadda ka san kunu kitibir. To pepper soup ai ana yin shi kitibir, haka ne ba yin shi. To haka mata ku koyi irin waɗannan, yana zama kuna yin albarka, kuma miji yana ƙara son ku da iri. Salma, ita matan manzon Allah Maimuna, ita kuma in an bata ajiya, duk inda manzon Allah ya bata ajiya, ko yaushe in ya zo kawai yana neman ajiyar nan zai samu. Mata, ku zama masu very careful in an ba ku ajiya. Akwai mai gida ko kin mota ya ajiye a gida, wallahi sai a zo a yi ta neman kin nan a rasa. Wannan yana sa miji ko bai sake ki ba ya je yana tsananki. Miji kuma zai zo ya aje, wata rana zai yi tafiya, ya aje wani abunsa ajiya a gefe, wai ke kin zo a dole canja ɗaki, canja kwalliya, canja dressing ɗin ɗaki, kin zo kin canza position. In kin zo zaki gyara ma miji turakansa, to ki tabbatar duk inda ya aje abu, to ki aje masa daidai. Kar ki je ki haɗa taru gujegu, ki haɗa ki cusa a wani wuri, sai ya zo nema ce wallahi ni ma ban sani ba, ko jiniyo ne ya ɗauka, ko kuma a'a ɗan Liti ne, ko kuma a'a ɗan Lado ne. A'a, ke baki san wanda ya ɗauka ba. A'a, da 'ya'ya, mai gida ya aje takalmansa, kun zo kun zuba mishi kunun Ramadana. Mai gida ya aje takalminsa, kun zo kun zuba masa shayi akan takalmi. Ko baki ne suka zo gidanku, kuka bar yaranku suka je suka zuba musu kunu ko suka zuba musu ruwa akan takalmi, bakon a cikin zuciyar shi zai ce gidan nan ba tarbiyya. Kuma na gaya muku a karatuna na baya, idan kun yi baki, kar.
Kada ku bar yara ƙanana su dinga zuwa wajen baƙin. Akwai yaro da zai zo yana lalube aljihun baƙo, wannan ba tarbiyya ba ne. Yaro zai zo wani in an yi baƙo, yaro sai kaga yana zuwa yana cewa, "Ja ka ci abincin gidanmu ne? Ja ka ci nama ne? Kana cin nama ne? Kana cinye mana nama." Shi ko baƙon yana ta hamuɗa, yana ta ci, yana ta ci. Can yaron ma sai kaga kawai ya ce, sai kaga shi ma ya tsoma hannu a cikin abincin. Ba tarbiyya. ‘Ya'ya, uwaye mata, ku koyi waɗannan. Wannan shine zaman aure, wanda zaman aure za ku kama mazajenku, zaman aure kuma zai yi kyau. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace me?
وانظر إلى حمارك.
Duba jakinka kuma ka gani.
ولنجعلك آية للناس.
Allah ya ce mun yi haka ne don mu sanya wato ya zama aya, ya zama lesson, ya zama abun lura ga mutane.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها.
Allah ya ce duba jakin, wato duba yadda muke jujjuya, muke sassarrafawa, wato muke jujjuya, muke mammotsa waɗannan ƙashi ɗin, skeleton na jakin. Ka duba yadda muke yi, shekara 100 jakin ta zama skeleton, ko ba haka bane? Ga abincin shi yayi hanging a jikin wato itace ya aje, amma abincin nan yana nan bai rube ba, bai lalace ba, bai tsami ba. Amma ga jakin shi ya aje, amma jakin ya zama skeleton, ya rube, skeleton, kashin ma ya zama fari sol. So sai Allah ya ce mun tsare maka wannan abincin. Wanda ya tsare maka wannan abincin shine zai raya Baitul Muqaddisi. Wanda ya tsare, kaga jakin kan nan, duba yanzu inda ta zama ta mutu, ta lalace, ta zama fari sol kashi. Wanda zai raya wannan jakin shine zai raya wannan Baitul Muqaddisin da kake tunanin zai rayu ko ba zai rayu ba.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها.
Ya ce to duba yadda muke mammotsa kashin ɗin, yadda muke motsa shi.
ثم نكسوها لحما.
Sai ga skeleton na jaki ta tsaya. Sun malaka suha lahama, sai ga nama sai ya zo yi mammanno a jikin wannan wato jakin. Sai jaki kawai sai ya kuka irin na jaki. Sai dai manzan Allah sallallahu abin da za ku bi ni bashi. Waɗansu sun tambaya, wai idan zakara al'arshi, sai a al'arshi akwai zakara, sai zakaran al'arshi ya yi kuka, sannan zakaran Najeriya ko Ghana ko Togo ko Burkina Faso ko na Europe ko na Asia ko kuma na ainihin Bauchi ko na Plateau kafin ya yi kuka? Za mu wasa ƙwaƙwalwa. Tambaya na biyu da kuka mini, wannan burakan da aka yi tafiya da shi, wai burakan yana duniya ko baya duniya, ko kuma special ne aka kawo saboda a yi tafiya da shi? Za a wasa ƙwaƙwalwa, zan ba da amsa. Tambaya na uku da kuka yi mini, shin wannan dutse da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taka aka saka girgije aka tafi, yana nan ko baya nan? Yana nan. Duka wannan za mu wasa ƙwaƙwalwa da hujjoji, zan zo in ba da bayani.
إن شاء الله.
To yanzu kai tsaye, yanzu zirka, yanzu shi, yanzu Uzairu yana kallo abun mamaki. Ko kai ne ka tashi an ce shekara 100 ga jakinka kuma kana kallo ta tashi, ai in ba ma don wahayi ba ne ma sai ka gudu. Kaga jaki na motsi, yana abun nan, yana motsi, skeleton ya tashi ya kuka iri na jaki. To idan kun ga, in kun ji kukan jaki a shari'ar musulunci, ku nemi tsari da Allah, shaidanu ne yake gani. Ina fata an gane. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce duk wanda ya ji kukan zakara to tabbas mala'iku ne ya gani. Kun gane ko? Saboda haka idan ana karanta Alqur'ani, mala'iku ma suna sauka a wajen. Shi yasa in ana karanta Qur'ani yanzu, Qur'ani nan da ake karantawa, in mala'iku za su zo birjib ba za a gansu ba. Amma in mutum na surutu sai su tsine masa, saboda su suna girmama littafin Allah kuma ba sa saba ma Allah. To yanzu Uzairu an tare mishi da jaki, ya ɗanɗana kunun zaƙin shi lafiya lumui ko tsumi, domin za ku ji malaman tafasir ko waɗansu su ce tsumi, wasu su ce kunun zaƙi, abun sha ne ake nufi dai. Abinci kuma mai matafiyi yana da guziri wanda zai riƙe. Mai ka faɗa?
وانظر إلى العظام كيف ننشزها.
Mun ji shi.
ثم نكسوها لحما.
Mun ji shi.
فلما تبين له قال أعلم.
Lokacin da Uzairu ya ga wato jaki ya tashi ya tsaya, an sa mishi, ya yi kuka, ya yi kuka irin kukan jaki, wara hiƙa ha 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 ha, sai ya ce me?
قال أعلم.
Sai ya ce na fi kowa sani.
أن الله على كل شيء قدير.
Sadakan ku ba ma Allah ramma, ga kabbaran da kuka yi ku ba ma Allah ramma, ni ma ku min nawa ni kadai. Ko kun yi da bakin ku, amma kar a ba ku, a bani lada. Haka kuka yi alkawari, ko ba haka bane? Ni kabbara da daban ne, in an yi a bani ladan. In kuna son a ba ku ladan kabbaran ku da kuka yi, to ku yi naku yanzu kuma.
Alhaji Lakasera, ku mishi kabbara shi ma. Duka wannan kabbara nan da mala'iku sun rubuta a dumbula a bashi. Mala Ibrahim Highland FM, ba ku bashi kabbara ba. Allah ga wata nan inda da ba kabbara ta yi ba, ta ce ha muna ganin ku kai mutane akwai coge a kabbara ma sai an yi coge. Allahu akbar. To Allah ya muku albarka. Ba ta yi haka ba, na faɗa ne. Saboda haka to yanzu Uzairu lokacin da haka ya bayyana a gare shi, sai ya ce Allah mai iko ne a bisa dukkan komai ya raya Baitul Muqaddisin za ta rayu. To gashi nan ta rayu. Duk duniya suna gani in ba US ba, ba ƙasan da ya kai su intelligent tsaro kamar wannan Kudus. Mu fa ba mu shigo zamani ba har yanzu, mu muna old school ne, muna kan tarihi ne, tarihin baya, muna kan tarihin abun ne, ba mu zo zamanin mu yanzu ba ma tukuna. In mun zo zamanin mu yanzu zan yi bayani, amma ni ina wannan zamani yadda ta kafu ne Kudus shine nake bada bayani. Ina fata an gane. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka.
Amin.
To azumi, malamai suka ce azumi yana amfani a jikin ɗan adam. Na farko yana ƙara ma ɗan adam kuzari a jikinsa. Yana ƙara masa me? Yana ƙara masa kuzari, yana ƙone wato irin cholesterol. Kun gane? Cholesterol, kitse. Idan mutum yana yin azumi yana ƙoƙona cholesterol. Na biyu, idan mutum yana yin azumi, sharaɗi abinda zai baka fiƙi'u zai nuna maka akwai talakan da kullum baya cin abinci ko ba Ramadana ba. In ka ga ka ji yin wannan, to ka ji tausayin wanda kullum ko ba Ramadana ba kullum an yunwa yake. Al'umman musulmai na duniya kowa su yi kunu. Karki yadda da Ramadana ki nemi izini a wajen mai gidanki. Yanzu ƙasashen duniya wani adashin kuɗi yake yi, yana tarawa abinda zai kashe a Ramadana. Budget ake ma Ramadana. Amma ku malamanku saboda muguntanku babu a Najeriya. Saboda muguntanku malamanku ba buhun gero, ba buhun suga. Buhun suga 2024 62,000. 2024 buhun suga 62,000. Kun haɗa kuɗi kun kawo ma Alarama ko Sheikh Sa'idu Makoli, kun masa aikin da za ku dinga yi, ku dinga yi ma malumanku, kuna musu gudumawa. Ni ban ce ku bani ba, amma in kun yi haka malumanku in suna jin daɗi, al'ulama warasatul anbiya, yadda za ka yi ma annabawa su ji daɗi, to in kuka ma malamanku suka ji daɗi, kun yi ma kaman zamanin annabawa ne. Inda kana zamanin annabawa za ka yi ma annabawa wato abin da zai ji daɗi. Haka kuma in za ka walakanta malami, to da ko kana zamanin annabawa da kai ne za a haɗa hanyar da za a yi ma malami sharri. In dai kana zamanin da kake yin, ko a zamanin annabawan da kai ne za a haɗa baki a ma annabi sharri, da kai ne za a haɗa baki a ma annabawa tukku, da kai ne za a daki annabi. In an zo ana ba da labari ka ƙirƙire da dariya. Ko ba ku san dokan addinin musulunci ba? Yanzu idan ana gulma, in ba za ka hana mutane ba, to ka mutuke fiskanka. Wannan ne ake kira compass. In ana gulma ka ɓata rai, a ce wance ya naga kin ɓata rai hakan nan, ta ce to ni wannan maganganun mutanen nan ni ba so nake ba wallahi. Mu ji da nauyin abin da yake kanmu, mu ma ɗawaine mu. Shi mu zauna kuma muna ta ƙara ma kanmu laifuffuka tunda ba su san ma ana magananta ba. Wannan kuma ta zauna ta ce ai baki ganta ba, shaidaniya, za ki ganta za ta zo. Tana zuwa sai ke kuma sai ka ga wannan ta yi haka, dama tana nan sai ta muntsine ta. To in ta ƙware wajen gulman, in an muntsine ki, in kika kalla haka, wanda suke kallon ki za su gane kun yi gulma kenan. To in ta muntsine ta, tana nan da kai sai ta yi haka, yes, ta gane kenan. In ta yi haka da kanta, in munafukai suna zama a majalisar manzo Allah, haka Allah ya bada labari, in suna zaune, in yayi kallo ta gefe, magana yayi, wato kalle shi. In ya kalla ta nan, wato duba mini, akwai wanda yake kallo na? Sai shi kuma wannan shine zai dinga duba mutane, in akwai wanda yake kallon ka, shi kuma sai ya haka. To kenan ana kallon sa. Suna harba sako a majalisar manzon Allah. Shi yasa Allah ya faɗa a Suratu Tauba, yace la ta'lamuhum
لا تعلمهم نحن نعلمهم.
Allah ya ce munafikan waɗansu baka san su ba, wasu munafikan baka san su ba, waɗansu munafikan Allah ya ce mu muka san su, mu ni Allah ni na san su.
سنعذبهم مرتين.
Allah ya ce da sannu zan musu azaba doubling, wato marrataini, wato zan musu azaba doubling, munafikan da suka zauna tare da annabi. Kai, bari ku ji wani abu. Abdullahi bin Ubay bin Salul, wata mata ta zo da nono, ta zo da turare, bahur, lubar zakara, humra, miski, ta zo kasuwan Yahudawa, ta zo, amma Balarabiya ce, ba suna da anguwansu ba, sai ta tafi anguwan, ta je kasuwanci, ta je ta aje. Tana kasuwanci a wurin, sai wani ba Yahudi sai ya taho. Da ya taho sai ya ce mata, ta rufe fiskanta da kamar niqab, sai ce ki buɗe fiskanki. Sai ta ce, ah, sayan abu ka zo ko fiska na ka zo zaka gani? Sai ya ce ni dai ki buɗe fiskanki, ba zan saya ba sai kin buɗe fiska. Ta ce ah, abin sayarwa ne, in kana so ka saya, ba ruwanka da fiska na. Sai ce to wallahi in baki buɗe fiskanki ba sai kin buɗe tsirecinki. Sai abokanan shi guda uku suna zaune, sai ya koma ta baya, sai ya kaman ya tafi a kasuwa ne, sai ya kaman ya tafi, sai zagayo ta bayanta. To tunda mayafi suke ɗaurawa kwarjalle da a yafa ɗaya a ɗaura ɗaya a waɗa su dare bai gotel. Saboda haka shikenan, wato ta rufe jikin, ta rufe kanta da sauran ta yafa. Sai kawai sai zo ya taka bakin zaninta. Da ya taka bakin zaninta, sai ya zo sai ya ce mata, na ce ki buɗe fiskanki in saya wannan turare, an baki buɗe ba kuma za ki buɗe tsirecinki dole. Sai ta ce to, sai ta tashi da irin fushin nan, kai wani irin mu tashi hakan nan, ya riga taka bakin zani, kawai sai zaninta sai ta zama naked, sai ta zama tumbur a cikin kasuwa. Sai waɗancan abokanai sai suna dariya. Sai wani Balarabe daga can gefe yana ganin shi, da ya zo sai ya ci kwalansa. Da ya ci kwalansa, Larabawa akwai zafi, da ya ci kwalansa, yana da takobi, da ya ci kwalansa sai ya ce don me yasa za ka yi ma wannan matan tsiraici? Kai baka ji kaza ba, wanda ya kalla da wanda ya bari Allah ya tsine musu, baka ji ba? Sai ya ce an yi din ta ki ta buɗe, yanzu ba gashi mun mata ba. Sai ya yi cacan baki da shi, shine Balarabin sai ya zare takobi, sai ya cire wuyansa. Da ya cire, mutane ukun nan da suke gefen da suka zo, su kuma suka taso, sai suka kashe matan, sai suka kashe shi. Wato ina son muku labarin munafiki ne. Yanzu mutum nawa aka mutu? Mutum uku ko? Sai waɗansu Larabawa su ma suna nan, su ma sai suka zo. Da suka zo sai suka kashe waɗannan uku. Mutum nawa? Sai waɗansu kuma suka taso sai suka kashe waɗannan. To sai rikici sai ya ɓarke. To ayyi hayya hayya, sai aka ce to babu wanda zai kwantar da wannan tarzoman, wato sai ma'aikin Allah. Aka ja ka gaya ma manzon Allah. Bari ku ji aikin munafurci na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Da aka ja ka gaya ma manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ku jira ni, ina zuwa, zan zo mu yi magana mu fafaɗa, tunda ai mun riga mun yarjejeniya, ko ba za ku taɓa mutane na ba, ni ba zan taɓa mutanen ku ba, ba zan bari a yaƙe ku ba, kuma ba za ku bari a yaƙe ni ba. To amma me yasa kuma mu cikin mutane na sun kai kasuwa, ku zo kuna tona musu, kuna zubar musu da mutunci? Da manzon Allah zai je, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce in Muhammadu ya taso zai zo da cabinet, zai zo da sahabbansa. Idan ya zo shi Muhammadu, abin da za ku yi mishi, ku hau kan katanga, ku nuna mishi wajen zama, wani kujera, kujerar nan da za ku aje mishi, to ku sa wani su hau kan katangan da babban dutse. In kuka hau da babban dutse daidai inda ya zauna, to in yana zaune lokacin kafin sauran wannan Yahudawa a zo a zauna, to ku sako dutsen nan, zai fasa kanshi ne. In ya fasa kanshi zai mutu. To idan ya mutu, saura na gefe da ya zo da sunan saura, ko kuma ku karasa su da takobi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya shirya wannan ba. Manzon Allah kaga duka bai san wannan ba. Sai manzon Allah ya je, suka ce ga wajen zama, ga wajen zama, ga wajen zama, suna bari mu fito, bari mu fito. Ashe sun hau su wajen su biyar, suka tura dutsen nan, suka je suka aje, suna timing nan inda manzon Allah zai zauna. Manzon Allah ya zauna, sai Jibril ya zo. Jibril ya ce tashi, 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 Allah ya ce maza ka tashi, sun zo za su tura maka dutse a kanka don ka mutu, sauran kuma su kashe su.
Sai manzon Allah yana tashi a wajen kawai sai ga dutse wurdim sanda ya burma wajen. Manzon Allah sai ya hau, suka hau abun hawa da sauran sahabbai za su yi magana, ya ce a'a. Da aka dawo, kun ga yayi munafurci ɗaya ko? Na biyu, da manzon Allah ya dawo sai ya ce to aje a yi public announcement, a gaya musu an ba su 10 days, kwana 10 su bar wannan waje, tunda area na haka dama aka yi yarjejeniya, duk wanda ya taka wani to ga hukuncin da za a mishi. Kuma musulunci ita ce super power lokacin, kuma super power lokacin wato musulunci kuma wato headquarter tana Madina. Don haka manzon Allah ya ba da umarni su tashi. Kun ji, kuna jin maganganun su? Ba kun ji gudun da suka yi daga can Bukta Nasar da ya koro su, suka gudo suka dawo Madina ba? Su suna da suka
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa a gefen kama a Madina, a gefen kama wato akwai munafikai, in ji Allah.
ومن أهل المدينة.
A cikin garin birnin Madinan nan ma akwai munafikai.
مردوا على النفاق.
Allah ya ce sun kware wajen munafurci, sun yi iya. Allah ya ce tsaban iya munafurci. Allah ya ce wa in yaqulu
لا تعلمهم.
Baka san su ba.
نحن نعلمهم.
Mu muka san su, in ji Allah.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ya ce za mu musu azaba double, sannan kuma in sun mutu sun je lahira za mu musu kuma azaba, in ji Allah. A cikin maganganunsu, saboda in suna yin magana dole ka saurara musu. To manzon Allah sallallahu
وإن يقولوا تسمع لقولهم.
Allah ya ce in suna magana za ka saurara musu.
كأنهم خشب مسندة.
Allah ya ce wato zuciyarsu kai ka ce katako ce wacce aka jingine ta.
يحسبون كل صيحة عليهم.
Suna tsoro wani tsawa ne zai tona musu asiri.
هم العدو.
Su ne maƙiyin manzon Allah.
فاحذرهم.
Ka nisance su.
قاتلهم الله.
Allah ya kwashe musu albarka.
أنى يؤفكون.
Ta yaya za ka karkatar da su su dawo hanya daidai?
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله.
In manzon Allah ya ce ku zo Allah ya gafarta muku, sai su dakarar da kansu.
لووا رؤوسهم. ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Za ka gansu Ya ishe ni haka, suratul munafiqun ne. Allah ya muku albarka.
Amin.
To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafirci na biyu, sai manzon Allah ya ce an ba ku kwana 10 ku tashi a wurin. Kun sa abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce? Ya ce kar ku tashi. Ya aika musu, kuma yana tare da manzon Allah, yana sallah tare da a bayan manzon Allah yake sallah. In an zo sahu ma har kusan sahu a masallaci, tunda manzon Allah ne liman, yana zuwa har sahun gaba, wata rana da zo sahu na biyu, wata ko yaushe kuma ana sallah da shi. Duk abin da manzon Allah yake faɗa sai ya canja abun. Kai da kake ma manzon Allah makirci kam, ina zaka ga rahaman Allah? Manzon Allah in ya taba jikinka kawai, inda ya taba nan wuta ba zai taba jikinka ba har duniya ta tashi. Ma'ana ba kai ba wuta a ranar lahira. Shi yasa Ukasha ya ce ina so manzon Allah ka taba kubucewa ka cauɗa mini bulala. Sai manzon Allah ya ce to zo ka rama. Sabai suka ce a mu a rama a kanmu, ai mu ba za a yi, a mu ka zo a rama a kanmu, mu a rama a kanmu. Wannan ya ce a rama a kan shi. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya zo ya rama. Tunda ya ce ina ne, ya ce mayafi daidai mayafin kaɗin nan, mayafi lokacin mayafi na ya buɗe nan ka cauɗa mini. Sai ya ce to ka zo. Aka taru, waɗansu suna ta jin haushi, ya zai ce sai ya rama, ashe ba ramawa zai yi ba. Manzon Allah ya buɗe mayafin kawai sai ya zo ya rungume manzon Allah, ya hoge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Ai manzo ya zo daga cikin ku.
عزيز عليه.
Arama bani suratu Toba ne ƙarshe ƙarshe. Arama bari kawai, bari in karasa wannan. Saboda haka sai Abdullahi bin Ubay ya ce kar ku fita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai manzon Allah kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wallahi kawai sai suka shirya dakaru na yaƙi za su yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a kansu ne aka saukar da, in kuna karatu alqur'ani za ku ga ana cewa yukuribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fatabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'adzabahum fid dunya binin har ƙarshe. Wannan akan waɗannan mutane, wannan rikicin abin da ya faru, kun ji taka ma wata mata abun nan, ta kawo turare kasuwa, ta taka musu, ta taka musu. Abin da na ɗauko maganan munafikin wanda yake cutar da manzon Allah A ɓoye, amma Allah ya bayyana. Wata rana manzon Allah bai da lafiya, ɗansa ya zo ya ce, "Manzon Allah, kamin addu'a a cikin ruwa in ba ma mahaifina ko zai ɗan samu sanyin jiki, sai kuka yake ta yi." Sai manzon Allah ya ce a je a kawo ruwa. Aka kawo ruwa a ƙwarya. Manzon Allah ya kara a bakinsa, yana addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Daman tofin addu'a a ka'ida, ko in kana yi tiririn bakinka, ko kuma in ka gama ka hura, ba wai sai ka yi ba ka yi a'a, ba haka ake so ba, ko kuma ka yi a'a, da tofin da ake shafawa a jiki haka ake kara hannun kawai. In ka kara hannun, in kana yi tiririn, in yi kawai sai ka shafa akan ka ayatul kursi da falaki da nasi, sai ka shafa. In ka sake yi na biyu, in ka tiririn yana tabawa ko ka hura, sai ka shafa daga wuya zuwa waist, zuwa wajen madauri. Sai ka sake na uku, ba uku uku ake yi ba ne, ka yi sai ka karanta, in ka hura ko ka tofa, ma'ana tiririn su kuma, sai ka shafa da kafa zuwa ƙasa. Babu wani aljanni ko sihirin da zai taba ka. In ka ga ya taba ka, to ranan baka yi wannan addu'a bane. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda zai kwanta kuma ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu har zuwa ƙarshe, idan yayi to in yayi da safe sallan asuba, to har sallan har magariba, wato har magariba Allah zai tsare shi, babu wani shaidanin da zai taba jikinsa. Wannan shine ake kira original, wanda su Turawa suke kira back to sender. Kun gane? Ka harbo ball ya daki bango sai sake komawa. In kuna yi, su maluma da annabawa su saboda aikin da'awa da suke yi, akwai special taimako da Allah yake kare musu abubuwan da suke tsallakewa bila adadin. In yana so ya nuna musu guda ɗaya, sai ya nuna guda ɗaya. Ba ga can kun ji labari an kashe annabawa ba? Ana kashewa. Maluma ma abu yana iya samun su, na alheri yana iya samun su, na sharri yana iya samun su, na ci gaba yana iya samun su, na rashin ci gaba yana iya samun su. Don haka shi yasa manzon Allah da yayi tsere da dokin wani ba Yahude, dokin manzon Allah gaba ɗaya, ranar da manzon Allah zai yi tsere na biyu, da ya yi tseren shine wani ba Yahudi ya kawo wani yar dokinsa yar kurcaca ya wuce na manzon Allah. Sahabbai suka ɓata rai, suka ji ba daɗi. Sai manzon Allah ya ce aka duniya take, wata rana ka yi nasara, wata rana ba za ka yi nasara ba. Allah ya yi min wannan don al'umma na. Wata rana kana cin riba a kasuwa kullum kullum, wata rana za ka faɗi. Wata rana kana cin jarabawa a makaranta, wata rana za ka faɗi. Wata rana kana fara'a, wata rana sai ka yi baƙin ciki. Wata rana haka kawai sai ka ji ka tashi duniyan kawai kana jin haushi, ka rasa ba wanda ya zage ka, ba wanda ya maka komai, amma kana jin haushi. To abin da yake warware wannan karatun Alkur'ani. Kun gane me kuke bi na bashi? Menene? Ina bi ga bashin Qur'ani yanzu.
وإذا جاء وعد أولاهما.
Allah ya ce amma idan wa'adinmu ta zo, wato
بعثنا عليكم عبادا لنا.
Allah ya ce za mu turo bayinmu masu tsanani.
أولي بأس شديد.
Ma'abota ƙarfi kuma masu faɗa.
فجاسوا خلال الديار.
Diyar suna neman ku, kun ɓuya a bayan katangu, a bayan garu, a bayan ɗakuna, kun ɓuɓɓuya. Wallahi suna neman ku, suna kakkashe ku. Shine Ibnu Kasir ya kawo a daidai wannan aya, fajasu kilala diyar, ya ce wato shine Buktansar ya dinga neman Yahudawa, wanted, yana neman su. Ga mai nuna lokaci ya ce saura minti.
وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce wannan wa'adin Ubangiji ya zama abun faruwa, wato sai ya faru.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم.
Arama babu lokaci. Allah ya muku albarka. Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Jami'an soje, Land Army, Air Force, Navy, Allah ya musu albarka. 'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Department na Mobile Police, Allah ya musu albarka. Bomb Squad na Najeriya, Allah ya musu albarka. CIB, Criminal Investigation Bureau, su ma Allah ya musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Custom Service ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Malumanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Alarammominmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu ikon yi ma malamanmu biyayya. Allah ya ba mu ikon yi ma malamanmu biyayya.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Malumanmu da suka rasu tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa yanzu, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamce su. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamce su, Allah ya sa mu cika da imani. 'Yan kasuwanmu na Kantin Kwari, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu na Lagos, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu na Ibadan, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwanmu na Abakaliki, Allah ya musu albarka. Na Benin, Allah ya musu albarka. Na jihohin Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwan shanu, Allah ya musu albarka. Provision, Allah ya musu albarka. Trader, Allah ya musu albarka. Masu kira, Allah ya musu albarka. Gas and oil, Allah ya musu albarka. Mineral resources, Allah ya musu albarka. 'Yan mata masu neman aure, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Mata masu neman aure, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Media, Allah ya musu albarka.
دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.